Gaskiya nake faɗa muku, saboda in dai ta kai sati ɗaya ba a mata aikin nan ba, ba za ta iya mutuwa.
Inna lillahi.
A to yanzu dai shawara ya rage naku, ku ya kamata ku yi tunani ku ga ta ina ya kamata a samu kodan nan. Ku yi tunani tun yanzu fa kafin lokaci ya ƙure. A cikin kuwa ya kamata a ce ya bata kodan nan?
Ni ya kamata in bata koda.
Kai kuma to me yasa ka ce kai ya kamata ka bata koda?
Saboda idan ka duba za ka ga ni na da ƙarancin shekaru.
To a duk ƙarancin shekarunka baka kai ni ba ko? Da haka ni ma wallahi ina tausayin mama Asiyan nan, kawai ka bari ni zan bada kodan nan. Eh mana, kawai ka bari ni zan bada.
Yar uwar mahaifina ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Eh, na sani ai, amma duk da haka kawai ka bari ni zan bada. Kai dai bai kamata a ce an cire maka kodar ka ba.
Mutum fa yana iya rayuwa da koda guda ɗaya.
Gafara can.
To ni dai na ce ku bari kawai a yi ta ta ƙare, na ce ni zan bada kodan nan.
So kake ka kashe kanka?
Ba wai haka bane ba fa, ba wai batun kashe kai ne ba fa, taimako ne fa.
Ko ni ce ba ni da lafiya. Wallahi ba zan yadda a cire ko.